Sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so. Rayuwa ta matasa ni kam tana ban tsoro akan soyayyar su, su kansu na shan horo. A kamanceceniya ɗayansu ne yake yin koyo. Bai san kama da wani lallai bata yin wanan ba.
Sannan ku wasu yadda nake so na muku shi ne ku san junanku, ku riƙe junanku da amana, ku haɗa kanku, kada ku jira wani abu ya shiga tsakaninku, saboda wannan jinya tawa ba ta tashi ba ne.
Ba za ka mutu ba shi. Sannu ba.
Ba su tashi ne mai jinyar nan tawa.
Ba ka mutu.
Haka mahaifiyarku kwanan nan ta ma ta rasu, amma ba komai, haka Allah ya so. Ya haɗa rasuwar mahaifinku lokaci ɗaya. Ku riƙe kanku, ku haɗa kanku. Sagir, ka riƙe ƙannenka da amana. Ku ina muku nasiha, ku riƙe ranku sosai, ku masa biyayya. Sagir, riƙe ƙannenka da amana, kada ka jira wani abu shiga tsakanin. Ko kuma ku riƙe shi tamkar mahaifi, ku riƙe shi tamkar mahaifi, kada ku saba masa. Ɗan uwanku na dangin uwa da uba, ku yi zumunci da su, ku dinga ziyartar su, ku riƙe su amana, ku so su sosai. La ilaha.
Sannu baba. Sannu baba.
Baba, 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 Abba, baba, Abba shiga uku, baba, Abba. Abba.
Rayuwa ta matasa ni kam tana ban tsoro akan soyayyar su, su kansu na shan horo.
Yana gaskiya a dole ne zai sa na bari ki wannan tafiyar, amma ba a san raina ba.
Sai da ina zan yi ɗinka sosai.
Kawai dai na san zumunci ne, ya kamata a ce na baki dama ki je ki ziyarci yan uwanki, musamman ma da yake hidimar biki ne, ya kamata a ce kin je an yi da ke. Amma ba don haka ba, gaskiya daidai da awa ɗaya ba na so a ce ki rabu.
To kanka da ma ni da tunaninka nake kwana kullum, kuma da shi nake tashi.
To shi kenan, ba damuwa. Kin je daga ni sai Ummu Salma, ya kamata a ce kin dawo da wuri. Ana gama hidimar biki ki dawo. Yanzu sai mu biya supermarket da ɗan yi miki shopping abinda za ki ɗan riƙe wa ƙannenki ko?
Haka za a yi?
Eh mana.
To shi kenan, ba damuwa.
Kamar ina gana manta makullin motar ma a cikin ɗaki. Dan ɗauko min mana. Eh, ki ɗan ɗauko min yanzu da Allah, sai mu wuce ko?
Gaskiya yau ni zan ja motar nan fa.
Shikenan, ba damuwa. Mu wuce ko? Yawa. Wannan kayan sun ishe ki ko kina buƙatar ƙari?
Haba sweetheart, sun isa mana.
Faɗa dai.
Ƙara kuɗi su yi kayan su yawa.
Kina buƙatar ƙari mu koma a ƙara miki.
Gaskiya ya isa.
To shikenan, ba damuwa.
Wato Ummu Salma, a koyaushe idan na ganki Sai in dinga ganin kamar duk garin nan babu wata mace kamar ki.
Yanzu duk matan da suke garin nan sai ka ce ni kaɗai na fi kowa kyau?
Kin san fa matan wasu suna fa suka tara.
Amma dai shi kenan dai, ka san menene?
Sai kin faɗa.
Wallahi duk duniya ban da burin da ya wuce na ga mun kasance tare, kuma ina jin tsoron ka rabu da ni.
A'a, ki ma daina kawowa wannan a ranki, insha Allah Allah zai cika mana burin mu.
Sai nake ji ina ma a ce za mu kasance haka na har abada.
Allah ya sa, ai kamar yanzu ne, kin san an ce sannu sannu ba ta hana zuwa.
Haka ne ka abada wallahi.
Insha Allah, ai kamar yanzu ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Dan da zuwa yaya.
Alaikum assalam.
Yawa, sannu. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Ai wannan shine uwata, shine ubana, shine komai na rayuwata da
Yasa ake son duk wani abu da kike so.
Ummu Salma. Ummu Salma.
Na'am yaya.
Zo mana. Wa alaikum salam wa. Yawwa. Ummu Salma, ni jiya na dawo zan shigo cikin gida, akwai wanda na gan ku tare kuna hira da shi. Wane ne?
Ya sunan shi Zunnura.
Zunnurai. Ah, saurayinki ne ko ɗan makarantar ku? To, kin san a ƙa'ida kamata ya a ce kafin ya fara tsayawa da ke yana hira da ke, ya kamata a ce ya nemi izini ko? In muka ba shi dama sai ya ci gaba da tsayawa da ke. So, amma yanzu ma idan ya sake dawowa ko in kun ƙara haɗuwa da shi, ki ce mishi ina so ya turo magabatan shi mu yi magana da su. Kin gane ko? In muka yi magana da magabatansa, to sai na ba shi dama ya ci gaba da tsayawa da ke.
Shi kenan yaya, insha Allah zan faɗa masa.
Ya exam ɗin? Allah ya taimaka. Za ki iya shiga ciki.
Na gode yaya.
Sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so.
Abokina, kai.
Ya
Abokina, azumin nan ne na ji shi sosai fa.
Ka canza kamar ni.
Wash, ka bari kawai abokina. Kai. Amma yau kai ne ke ganin ka a gidan haka?
Wallahi samuwa ta yi.
Haba, no wonder ni kai na abun ya ban mamaki abokina.
Wallahi tallahi wata magana ce in ce lallai sai na zo har gida na sanar da kai, kowa ya ba zan kira ka na faɗa maka ba.
Ashe?
Eh, babbar magana ce.
To ba ni shaya ake ciki.
Sabuwar budurwa ne. Amma wannan dariya ta kamar da biyu.
Wai ka ce mi ma?
Sabuwar budurwa ne na gaya ma.
Wai da gaske kake ko kuma da wasa?
Da Hausa fa nake faɗa ma.
Ni na san da wasu kake faɗa amma
Me abun mamaki a ciki?
Da gaske?
Da gaske.
To abokina,
a kai zan fara faɗawa, ba wanda ma ya sani.
To abokina, wannan maganar kuma da ya kamata tun a waya ka san da ni domin a shirya liyafar taron wannan maganar ne.
A'a.
Bai kamata ka zama haka single ba.
A dukka tana da wannan sai ran da ka je ka ganta.
Eh.
Sai duka zo ai wannan nan. Ka bari dai sai ka ganta, yanzu dai ka sa lokaci. Lokacin da kake firi sai mu ɗauke ka mu ka ganta.
Amma wannan yarinya kowace ce ita, ya kamata tun daga yanzu.
Kaga ni yanzu sauri nake yi.
Eh.
Kawai ka sa lokaci, kawai ka neme ni waje kawai ka ganta.
To ai ni abokin da ka hidimar ka ne, ni ba ni da wani lokaci.
Ai shi yasa mun fara.
Ko da yaushe ka san kalmar da tura suke faɗa? I am always free and available. To ni in da aka hidimar ka ne kullum haka nake.
Ni bari in je to kawai.
To shi kenan abokina, zan dan taka ma ne?
A'a.
A'a, dole in taka ma.
Kai zama ka kawai. Ummu Salma.
Na?
Ga abokina Salim da nake ta baki labari.
A'a, ina wuni abokinmu.
Lafiya
Ya gida, ya zafi, ya hidima, ya yara, kowa da kowa.
Mun gode wa Allah.
Sannu da zuwa.
Sannu. Amaryar mu.
Kai, amaryar mu kuma? Amarya ta dai.
Ita mu ka jama ta faɗa ba? Ta ce abokinmu?
A'a, wannan daban. Amarya ta kawai. Ko ba haka ba?
Ka san abokin naka fa kishi ne da shi sosai.
Eh to. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk namijin da bai kishin matansa to ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka ni ban ga laifin abokina ba.
To kin dai ji, kin dai ji.
Kai dai kawai ne naka yayi yawa gaskiya.
A'a, ai kishi ba yawa.
Kuma kuke so na abu? Kullum a cikin gori ake mun na ƙi na zo, na ƙi na zo. Har fushi ma sai da mini. Shi ne dai yau ɗin ce bari na zo ne. Kuma kin ga gashi na zo, Ana nema a nuna mun ware.
A'a, ai wannan ba waraki ba ne ba. Ai ka dai da zafi ne.
Ai da ya zo yanzu mu ma da abun zai yi sauƙi.
Yawwa, ka gani da an ka ce yawwa. Amma ai ka riƙe da yawa.
Ka san me?
Sai kun ta.
Allah ya yi masa ɗinka da
To, ga na ai yau ga na gaki. A gaban nasa ko kunya sanan ko yanzu da ka yi nisan dina.
Kai fa ka sa in kasa kallon idon.
A hawa kuma me a ciki?
To, mu ma dai Allah ya sa mu a madamacin.
Kai dai. Za mu taya ka da addu'a ko ba ka ba? Allah ya baka.
Ni ma.
Ko da bata kai ta ba ma dai.
A Hassan kai kuma?
A'a, ai.
To ni na fi son in san wanda ta fita kan ma.
Idan ba.
Na fi son in san wanda ta fita ma abokina.
Ka bata mana gaskiya.
To kin ji.
Ya kamata mu
Na bata mai saboda na faɗi kalman gaskiya.
Eh mana, wanda tafi ki kai ki faɗa.
Ai sai ka musu fata alkhairi ko?
To, tunda kin faɗa.
Kai ma ji kana cewa.
Ni wallahi sauri muke yi saboda akwai inda zai ɗan tsaya ne.
Kawo kullum ka idan ka zo ba ka jimawa sai ka tafi da wuri.
Ka gani ko shi yasa kake ta complain ba na zuwa wajen ka. In na zo riƙe ni take yi.
To yanzu dai yau dai a mana afuwa saboda ina da wani schedule kuma mai matuƙar muhimmanci ne.
A to shi ke ka ci albarkacin.
Ka ga na
Sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so.
Sannan yan mata.
Yawa sannu.
Yawa, ai tun daga kasuwa wallahi na ganki kina ƙoƙarin hawa na pep, to sai in ce bari in biyo ki domin in zo in sanar da ke saƙon da yake cikin zuciyata.
To, me wannan a cikin zuciyarka?
Sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so, sharaɗin so.